Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin.
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon da FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Sudu, idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Dama Sun Faɗa Min, wallafar Jibril Adamu Jibril Rano. A inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Zainab ta ji an sake kiranta tare kuma da dafa kafaɗarta, sanadin da ya sa ta yi mutuwar tsaye tare da sandarewa kamar wacce wutar lantarki ta zuƙe wa jinin jikinta kaf. Lokaci guda kuma da na sanin shiga ɗakin ya kama ta kamar yadda ta daina gane komai. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Kun san idan mutum ya tsorata da maciji, tsumma ma sai ya bashi tsoro. Ba kowa bane yake kiranta Aliyu ne, da ya mantuwa ya koma ɗaki ya neme ta, sai ya ga ta buɗe ɗakin ta shiga, shi ma ya bi ta ciki. Hatta kafaɗarta da ta ji an dafa shi ne ya dafa ta. Amma ita kuma dan firgici sai ta waiga ta ga Aliyu da likita a kanta ana ƙara mata ruwa. Ta ƙura Aliyu ido cikin wani irin kallo mai cike da rashin yarda, shi ma kuma wani irin kallon yake mata, fuskar shi babu alamar fara'a. A daidai lokacin ne kuma likitan yake cewa zai tafi, ya ce, "Za ka tafi ne Suleiman?" Yana mai kallonsa. "Eh wallahi Aliyu," shi ma ya amsa masa. "Dama ai asibiti zan wuce daga nan, yau aikin safa nake yi, amma da yamma idan na tashi daga aiki zan biyo ta nan na ƙara duba jikin nata. Idan ma da wata matsala kawai sai ka kira ni a waya ka faɗa min. Amma gaskiya ta rage damuwa, saboda kaga cikin nan nata ya tsufa, damuwar za ta iya haifar mata da matsala." Jin haka sai Aliyu ya wata nan nauyar ajiyar zuciya, don kuwa da iman ɗin shi ta samu matsala gwara shi ko ma menene ya same shi. Idan kuwa haka ne dole ya taka mata burki. Jiki ya sanye ya amsa. "To na gode Suleiman, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma insha Allahu za a kiyaye, za ta daina damuwa." Likitan ya amsa da amin tare da nufar ƙofa da niyyar tafiya. Ali ya ce, "Mu je in taka maka ko?" Likitan ya ce, "A'a, babu komai, ka yi zamanka kawai, tunda ni ai ba baƙo bane ba." Ali ya sake yi masa godiya sannan ya tafi ya bar shi tare da Iman ɗin tashi. Sun daɗe a zaune babu wanda ya tanka wani tun fitar likitan daga fala. Sai dai kowa akwai tunanin da yake yi a cikin ransa. Tana yi masa kallon biri, shi yana mata kallon ayaba. Zainab ya katse shirin nasu da kiran sunanta, sunan da rabanta ji ya kira ta da shi har ta manta. Ko da yaushe idan zai kira ta sai dai ya ce Iman, wannan shine nuna mata lalle ran shi ya ɓaci da ita. To amma ita ma a ɓangaren nata a shirye take ko zai yi fushi da ita ya faɗa mata abin da yake ɓoye mata. Ya ci gaba da cewa, "Yaushe za ki yarda da ni ne? Ki daina cin dunduniya ta. A ranar da ka yarda da ni, ka faɗa min abin da kake ɓoye min." Ita ma ta bashi amsa kana ta ɗora cikin kuka. "Ta yaya kake so na yarda da kai? Bacin alamu da dama sun nuna min rashin gaskiyarka. Ta yaya zan yarda da kai? Eh, bayan ka gagara amsa min tambayoyin da na maka, su waye suka faɗa maka, kuma menene suka faɗa maka?" Ta ajiye maganar cikin tsare shi da idanuwanta da suka yi jajawar. "Ban gari ba wajen faɗa miki suwaye izaga, kamar yadda ban ga abin da yin hakan zai amfana mana ba, sai dai ma ya janyo mana matsala. Da a ce za ki yarda da ni, da kin manta da komai kin amince ba zan iya cutar da ke ba, ko kuma na ba wa wani dama ya cuce ki. Da a ce kin amince da ni, da baki shiga ɗakin da shigarsa zai iya tarwatsa farin cikin mu ba." Ya ƙare da zancen daidai lokacin da hawaye ya fara yi masa wanka akan kumatu. Sai dai a nata ɓangaren, ba jin abin da yake cewa take yi ba, don kotun motar furucin nashi ta sauke ta a tashar farko, da ya furta kalmar izaga tun a tashar kuma wata kwakwalwar tata mai zafin nama kamar mayan ƙarfe ta yi carab ta cakko mata kalmar izaga, ta sake nanata ta a fili cikin da wurwura da tunanin lallai ta san wannan kalma. To amma abin tambaya nan shine kwata-kwata ta kasa tunowa.
A cikin zuciyar tata ta ce, ƙwarai kuwa na san kalmar nan, ta sake bawa kanta tabbaci a zuciyar. To amma a ina ne? Shine abin da ta manta kwata-kwata. Nan take ta baza ragamar nemo sashin da kalmar take a cikin zuciyarta, ko za ta iya tunawa. Sai kalmar ta taho kamar za ta tuna a inda ta santa, kuma kawai sai ta kubce. Don haka ne ta rufe idanta ta nutsu, irin nutsuwar da tsuntsu zai iya hawa kanta ya yi zaton gunki ce. Ta yi firgigit ta buɗe idanta tare da tashi daga kwanciya zuwa zama bayan ta tuna a jikin kayan ‘'yan mafiyan nan ne da ta yi mafarki da su aka rubuta wannan kalmar. A ƙasan baƙin ƙadangaren nan da ke zane a bayan rigar ta gani, ta fara hakaito rubutun. Tabbas shi ne wannan matsaltsalan nan da aka yi kamar rubutun yara, wanda da ƙyar na iya karantawa. Ta sake tabbatarwa kanta, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba, kamar yadda bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba. Yanzu kam ta tabbata babu ko kwanto Murad ɗin nata ɗan mafiya ne, tun daga shi har ya san sunan ƙungiyar tasu. Yanzu kam ta tabbata duk yadda take ƙaunar Murad ɗinta, dole ne ta kula da shi, don ku ta san zama da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi kenan mafarkin da ta daɗe tana yi a rayuwarta ya rushe kenan. Mafarkin rayuwa da Murad ɗinta, rayuwa ta farin ciki da jin daɗi ta har abada, shi kenan. Yanzu rabuwa za su yi da Murad ɗin nata, shi kenan yanzu kawai gidan iyayenta za ta tashi ta tafi kawai. Zamanta a nan gidan hatsari ne, kuma babbar barazana ne a gare ta da kuma ɗan cikin nata. Ali yana tambayar ta me yasa ta tashi tsaye, sai kawai gani ya tashi ga fuffuzge abin ƙara ruwa da aka ɗaura mata, tana yi tana wani kuka da ke cike da takaici. Sautin sa sauti mai tsuma zuciya da sanya hawaye ga mai sauraron sa. Tabbas da ce ta san akwai ranar rabuwarsu da muradin nata mai yi mata soyayya kamar yadda yake son ran shi, da ta yi ta addu'ar zuwan ajalinta kafin wannan rana. Iman, Iman! Ali ya shiga kwala mata kira, tare da tasowa daga inda yake a guje, ya riƙe ta, ganin yadda take fuffuzge kayan ƙarin ruwan da ke jikinta. Kana ya ɗora cikin tsananin masifa ta nuna kulawa. Kina da hankali kuwa? Wanda yake damun ki ne haka? Ki duba fa ki ga yadda kike neman illata kanki da kanki. Ko ba kya ganin yadda jini yake zuba ne a jikinki? Ya ƙare da riƙe gurin da ya gani yana zubar da jinin. Malam, ni ka sake ni gida zan tafi, tunda ai baka damu da lafiyar tawa ba. Zainab ta katse shi tare da fizge hannunta daga hannunsa. Ba zan iya zama a wannan gidan naka ba, gidan da yake daidai da makabarta. Gwara na je can gida gaban iyayena, idan ma kashe ni ƴan ƙungiyar taku suke son su yi, sai su kashe ni a can. Ta kasa ƙarasa zancen nata sakamakon wani irin girgiza da Aliyu ya fara yi cikin damuwa. Lokaci guda kuma shi ma ya ɗauki mata wata magana cikin ƙaraji. Iman, ki saurare ni mana, ki nutsu, ki ji ni, ke yanzu ko wani ne ya zo ya ce miki ni ɗan mafiya ne za ki yarda? Wai dama har rashin yarda taki ta kai ga haka? Ya ɗan yi shiru yana da wurwura da baki ɗaya ma ya rasa ya zai yi. Kamar wanda ya tuno abin faɗa, ki ci gaba da cewa, ya kike so? Eh? Ya kike so ki saba alƙawarin da muke wa juna cewa babu rabuwa tsakaninmu? Eh? Alƙawarin da ke kika fara nema da mu yi wa juna? Eh? Ya za ki gaza fuskanta ta, Iman? Yau ke ce hadda yawan gorin ban damu da ke ba? Kai? Yau ke ce kike jifa na da sunan ɗan ƙungiyar asirin da zai sa a shanye jininki, Iman? Yana faɗa cikin kuka da bai san lokacin da ya fara shi ba. Naji zan saurare ka Murad, amma su waye Izaga kuma ina suke? Sannan me suka faɗa maka? Ta ƙara watso masa tambayoyi da har ta ƙara watso masa wasu tambayoyin da baya ƙaunar jin su, dan ku ya tabbata ba zai taɓa iya amsa su ba. Ita kuwa Zainab ta kafe shi da ido ko ƙiftawa ba ta yi, tana jiran ta ji me zai ci. Me yasa yake tunanin zan cutar da ke a yanzu? Alhalin ban taɓa cutar da ke a baya ba. Me yasa kike son jin maganar da jinta barazana ce ga rayuwarmu gabaki ɗaya? Me yasa ba za ki iya haƙura mu? Kawai sai ji ta fizge jikinta daga hannun shi tun bata bari ya ƙarasa abin da zai faɗa ba ta ce, Murad, kai ma shaida ne akan ban taɓa yi maka musu ba, akan duk abin da kace ko kake da buƙata a gare ni tun da muka yi aure da kai. Sai dai yau ina mai baƙin cikin sanar da kai cewa wallahi wallahi ka ji har na rantse ko to sai na tafi gida, dan ba zan iya zama a gidan nan da ake farautar raina ba. Da ja baki ta yi shiru daidai lokacin da idanuwanta suka sake cikowa da ƙwalla. Sannan ta ci gaba da cewa, kai haƙuri, tabbas kam ina zargin ɗan mafiya ne kai, wataƙila sun nemi daga kai ne a shanye jina, ko kuma suna jiran na haihu su karɓe ɗana su hallaka min shi.
Kai kuma ka kasa faɗa min dan kana so na. Ka ko zuciyata da irin wannan tunanin, kai kuma ka ƙi ka yi min bayanin gaskiya, to bai dace na ci gaba da zama da kai dan kawai ina son ka ba. Da ƙari zancen nata har a lokacin kuma kukan take yi. Jin haka Ali ya shiru cikin rashin makama, lokaci guda kuma ya shiga zazzaga falon da alamar ƙololuwar damuwa a tattare da shi, na jin yadda Iman ɗin shi take neman tona masa asiri da kanta. Ya san zuwan Zainab gidansu babban tonan asiri ne a gare shi, idan ko haka ne, bai kamata ya barta ta tafi gida ba, kamar yadda ya zame masa wajibi, ya tsaya ya rarrashe ta. Wannan dalili ne kuma ya sa ya tsugunna a gabanta kan gwiwowin shi da ƙoƙarin yi mata magiya, sai dai kuma Zainab bata bari ya fara maganar ba, ta yi masa togaciya. Murad, ba na so, kar ka fara, kar ka faɗi duk abin da zaka faɗa don Allah. Murad, ka faɗa ka karya min rantsuwa ko kuma ka ce ban yi maka biyayya ba, don wallahi ba zan iya zama a gidan nan ba yau. Murad, duk girman gona fa tana da kunyar ƙarshe, don haka mu ma wannan wasan ɓoye-ɓoyen namu ya zo ƙarshe. Ta furta hakan cikin kuka tana mai ɗaga mashi hannu alamar ba ta so. Jikin shi a sanye ya miƙe tare da goge hawaye daga idanuwansa, yana kallonta duk ta wani sauya. Jikin shi a sanye ya miƙe tare da goge hawayen idon shi yana kallonta duk ta wani sauya kamanni. Shikenan Iman, ki je gida ki tona min asiri kamar yadda kike so. Ki je gidan ki faɗa wa Umma da Baba cewa ni ɗan mafiya ne, kamar yadda kike zargi. Sai dai ina son ki sani cewa kamar yadda nake roƙonki akan kar ki tafi gidanku yanzu, haka ke ma wata rana za ki zo ki roƙe ni akan ki dawo ɗakin ki bayan kin ƙaryata kanki cewa ni ba ɗan mafiya bane. Daidai lokacin da ni kuma ba ni da buƙatar ki, wataƙila ma na nemo wacce za ta yarda da ni, za ta iya rufa min asiri a cikin kowane irin hali. Yana gama faɗin hakan ya nufi ƙofar fita daga cikin ɗaki, yayin da ita kuma Zainab ta ji furucin nashi kamar ya soka mata mashi ne a ƙahon zuciya, kamar yadda kuma gabaki ɗaya burkita mata tunani ta rasa takamaiman abin yi. Ƙwarai, tana son Murad ɗin nata so ba na wasa ba, haka kuma tana son ranta sosai irin wanda ba a faɗa ba, musamman ma yanzu da ta san tana ɗauke da jinin Aliyu a jikinta. Ta zauna a gidan ta faranta ran Murad ɗinta, amma kuma ana barazanar ɗaukar ranta da na ɗan cikinta da take yi wa ƙauna mara iyaka. Ta tafi gida kuma ta ɓata ran Murad ɗin nata, wataƙila ma ya ce zai yi aure tun da har ya furta mata, musamman ma yanzu da ta tuna da Khadija wacce dama iris take jira. Sai ta ji baki ɗaya kanta ya kulle kamar yadda ta ji ta rasa mafita ga baki ɗaya. Tunani kawai take yi, ta bi shi ta tsayar da shi, amma kuma wani sashi na cikin zuciyarta ya ƙi ba da amanna yana ta ziga ta karta ci. Murad ta kira sunan shi daidai lokacin da ta ga ya je jikin ƙofar zai fita, ya juya ya kalle ta da jajayen idanuwansa na kuka. Kai haƙuri don Allah, ka bani umarni ban bu ba. Ta ƙarasa tare da durƙusawa akan gwiwoyinta, tana kuka na sosai. Bai tanka mata ba, kawai ya kaɗa kai ya fita, ya bar ta tsugunne ta ci gaba da rera sabon kuka abinta. Babi na shida, wasa ya ɓaci, wuƙa ta yanka mai wasan tauri. Ali yana tsaye a gaban madubi, ya gama shiryawa kenan, duk jikin shi babu ƙwari tun barin Iman ɗin shi gida, sai ya ji baki ɗaya gidan ya gundure shi, ya zama tamkar wani kango a gare shi, babu abin da yake masa daɗi a cikin wannan gida. Ana cikin haka kuma sai mahaifinta ya kira shi a waya yake shaida masa cewa yana son ganin shi a gida idan ya fita. Shi ma ya amsa da cewa yana nan zuwa ba da jimawa ba. Haka kurum sai ya ji yana fargabar zuwa ya same shi. Fatan shi kawai Iman bata faɗa masa dalilinta na komawa gida ba, don kuwa ya san yin hakan barazana ce ga rayuwarsu baki ɗaya. Bayan ya gama duba fuskar shi a madubi, ya ɗauki burushin taje kai, ya taje baƙin sajen shi, ta yadda ya daɗa kwanciya ya kyau sosai akan kumatunsa, ya ƙara ɗauko hula minista baƙa ya ɗora kana, ya ɗauko wani agogo na silba ya saka a hannunsa, yana nazarin fuskantar shi ta madubin, ya ga yayi kyau sosai, ya yi wa kanshi murmushin yaƙe da ya tuna da Iman ɗin shi wacce tana nan duk wacce da tana nan duk da ita ce za ta yi masa wannan kwalliyar. A ɓangare guda kuma zuciyar shi cike take da damuwa, don ko bai san me zai je ya tarar a gidan nasu ba. Yana gamawa ya ɗauki turare ya faffesa, ya ɗauki wata baƙar da kashi ya riƙe ta, riƙo irin na manyan 'yan boko ko kuma ma'aikata idan za su fita aiki. Sannan ya saka baƙin takalmi da ya ƙara fito da martabar farar shadda jikin nashi. Kawai kuma sai ya ɗau hanya Dan ya tabbatar komai ya gama haɗuwa. Bayan ya rurrufe gidan ne ya je wajen rantsatsiyar motar tashi, ya hau ya fita da ita a harabar gidan. Motar da ita ce wacce ya fi ƙauna duk cikin motocin nashi. Tun kafin ya ƙarasa wajenta, ya danna linzamin motar, sakatun ƙofofinta suka zare kansu, tare da yin wani ɗan ƙara. Yana zuwa ya saka hannu ya buɗe ƙofar a ɓangaren direba. Ya shiga ya zauna tare da miƙa jakar hannun shi kan kujerar ɗaya ɓarin, sannan ya gyara zama sosai, ya saka hannu ya jawo murfin ƙofar ya rufe. Kana ya kunna ta ya tura bakinta zuwa wajen fita. Mai gadi ya buɗe masa ƙofar, mai gadi ya buɗe masa babban ƙyauren gidan, ya yi waje tare da ɗaukar hanya da za ta sada shi da unguwar su Zainab. Kamar ulu da ƙwaƙwalwar shi haka, kamar ulu da kwarashi haka zuciyarsa da ƙwalƙwalwarsa suke taya masa saƙa kala-kala, tana warwarewa. Burin shi kawai ya samar da maganganun da zai faɗa wa Alhaji Aminu, mahaifin Zainab, idan ya je gidansa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa kwararren nasu, tun daga babban ƙyaure ya fara danna amsa kuwar motar, sanadin da ya sa mai gadin gidan ya leƙo, da yake dama ya san shi, bai samu wata tangarɗa ba ya buɗe masa ƙyauren cikin tsananin ɗoki da zamuɗi. Da yake yana matuƙar ƙaunar Aliyu, sun saba da shi sosai, sai da Aliyu ya tsaya suka gaisa tukunna, sannan ya wuce kai tsaye cikin gidan, tunda dama shi ba baƙo ba ne ba. Sun yi sabo da kowa a gidan kafin ya auri Zainab, da yake yana zuwa gidan akan kare. Tun kafin ya ajiye motar, wani ƙaramin yaro ƙanin Zainab da ake kira Hanif, yaro ya ɗan kimanin shekaru 5 ya rugo da gudu ga wajen wasan da yake yi. Bayan gane Aliyu da yayi, yana tafe yana ihun kiran "Uncle, uncle", da yake dama haka suke ce masa. Bayan ɗan kimtse-kimtse da yayi, da ya faka motar ya fita waje, yana fita Hanif ya faɗa jikin shi, har ma ya ɗan ɓata masa farar shaddarsa, sai dai bai damu ba, ya janye shi tare da riƙe masa hannu suka nufi cikin gidan. Hanif yana taya masa surutai irin na yara. Tun daga nesa ya hango ta a tsakar gidan, tana zaune ya baki ɗaya ta gama tattara hankalinta akan yalan da ke riƙe a hannunta. Zainab bata gan shi ba a lokacin da ya tsaya bakin ƙofar, yayin da shi kuma ya maida hankalin shi kan ɗan dogon cikin da ke jikinta, wanda yake sa ran ta haifa masa yara ‘'yan kyakkyawa tagwaye masu hanci da baki da ido irin nata. Ya murmushi har zuciyarsa ya ji daɗin ganinta da yayi, ga baki ɗaya sai ya ji kawai yana kewarta. Shi bai ga laifinsa ba, da har iman ɗinsa za ta guje shi, ta taho gida ta bar shi a can. Har zuwa lokacin bata san ya zo ba ma, kamar yadda bata ɗago kai ta kalle shi ba, sai da ta ji Hanif ya fara kiran wasu yara mata waɗanda suka ɗan ɗara shi kaɗan da girma. "Husna, Bulki, ga ankul ya zo, ku so ga ankul," ya faɗi yana kallon yaran. Yaran suka ɗago da dubansu duka gare shi lokaci guda, kuma suka miƙe da sauri su ma suna ƙwala masa kira tare da nufo'in da yake. Ita kwa Zainab sai ta yi sororo cikin wani irin yanayi tana kallon shi kamar wacce ta warke daga cutar makanta. Ali ya sallama yayin da ita kuma ta kawar da kanta daga gare shi, sai dai yana iya hango motsin bakinta da alamar amsa sallama da ta yi a cikin zuciyarta. Ya wuce cikin tsakar gidan, yaran duk suna jikin shi, ya ɗan tsaya daga gefe yana satar kallon Zainab. Ya so mutuƙa mata magana, amma kuma sai ya ji duk ya kasa. A maimakon haka kawai sai kallonta kawai yake yi, kuma daga bisani ita ma ta miƙe ta je ta shige wani ɗaki daban. A daidai lokacin ne kuma mahaifiyarta ta fito tana yi masa sannu da zuwa, kafin daga bisani ta ce ya shiga babban falon gidan. Bayan ya shiga sun gaisa cikin fara'a kamar ba abin da ya faru, take ce masa, "Bari na sanar da Alhaji zuwan naka, kafin ya fito sai ya karya." "To momi," ya amsa, da yake haka suke ce mata. Ta miƙe tsaye ta nufi wata ƙofa a cikin falon wacce ita ce za ta sada ta da ƙofar falon gidan. Ta kama mabuɗar ƙofar ta murɗa, ƙofar ta buɗe ta shiga ciki na ‘'yan daƙiƙu ta bar shi da yaran nan da suka kewaye shi suna ta hira. Sai dai hirar tasu duk bata wuce akan karatu ba, yana tambaye su na nawa suka zo a aji. Hajiya Jummai mahaifiyar Zainab ta fito daga falo ta ce, "Ka shiga, Alhaji yana jiranka." Ya amsa da "To momi." Ya miƙe, su ma yaran suka miƙe. "To abinka da mai farin jini." "A'a, ku jira ni, na je na gaisa da baba, na fito sai mu je wani guri mu dawo da ku." Ya katse wa yaran hanzari, suka amsa da to, baki ɗaya suna murna. Shi kuma ya nufi ƙofar ɗakin cikin fargabar abin da zai faru. A zaune tare da shi yana karanta wani littafi kamar hadisi, ya sallama ciki ciki, shi ma alhajin ya amsa ba tare da ya kalle shi ba, fuskar shi babu yabo babu fallasa. Ali ya samu guri a gefen kafet ɗin falon ya zauna cikin ci gaba da sauraron alhajin, ya ji dalilin kiran nashi. Zuwa can kuma sai ga Zainab sun shigo tare da mahaifiyarta, Kamar yadda Alhaji Aminu ya bata umarni, su ma suka samu guri suka zauna. Daidai lokacin ya rufe littafin ya mayar da duban shi gare su. Bayan ya yi gyaran murya ya shiga amsa gaisuwar da Aliyun yake masa, har zuwa lokacin da gaisuwar ta ƙare, sannan ya ce yana kallon Zainab. Na ji Zainab ta zo mana da wani zance mai kama da almara, shi ne nake son na ji tabbacin abin da take faɗa, shin gaskiya ne ko kuwa? Ke me kika ce ma? Ya ƙare magana tashi na kallanta. Zainab ta ɗago kai ta kalli Aliyu da tuni ya sunkuyar da kai zuwa ƙasa da yanayi na damuwa, da kame-kame da in'ina-in'ina ta kwashe duk abin da ya furta kaf ta zayyane musu. Bayan ta gama, Alhaji Aminu ya mayar da duban shi kan Aliyu, sannan ya ce, menene gaskiyar magana da ta faɗa? Haka ne ko ba haka bane ba?
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
To masu sauraro, za mu ɗiga aya a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Hassan Mamuda Ya'u, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, dukkan ma ƙarƙashin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Ɗan Sudu nake cewa wanda bai samu damar sauraron mu ba zai iya bin mu a shafinmu na YouTube a Dala FM Kano domin ya ji wannan shiri namu. Assalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.